Bismillahirrahmanirrahim. Ba jini na bace. Babi na 31. Kai malam, me kake a nan? Wannan ne aikin da na saka ka? Da Allah malam, wuce ka ƙara samun abin da na saka ka. Da wani irin mamakin ta yake kallon ta ya ce, wai Muhammadu kika sa aikin bai yi miki ba ko kuma ni ubansa? Baffa ya tambaya yana nuna kansa. Ji ta gabanta ya yi wata irin yankewa. Yayin da a ranta ta ce mai yake shirin faruwa ne. Kafin ta ƙarasa Dida ta ce, Baffa baka ji ba. Ita ma ta faɗi haka ne bayan ta sa kwallin da mama ta ce ta tabbatar Sailuba ta ga sanda za ta saka shi. Sai kuwa da ta ganin sannan ta yi masa magana. Ido huɗu suka yi da ita. Ya ce, yaya sunanki 'yan mata? Wani shu'umin murmushi ta yi ta ce, sunana Ruƙayya. Inkiya kuma Dida, ɗiya ga Hajiya Zakiya ƙawar matarka. Murmushi ya saki wanda rabonsa da hakan har ya manta. Hakanan ya ji yarinyar ta mugun burge shi. Gaida da shi ta kafin ta dubi Sailuba ta ce, ba wajenki na zo ba anti, irin babana na zo gaidawa, sai an jima. Daga haka Dida ta juya ta fice. Baffa yana ƙure ta da ido, yayin da MD yake sakin murmushin da rabonsa da irin sa tun kafin faruwar wannan abubuwan, domin tun daga ƙasan zuciyarsa yake fitowa. Da sauri Hajiya Sailuba ta yi yunƙurin bin ta, Baffa ya kwatsa mata wani mummunar tsawa. Ta ce, muddin kika bi ta a bakacin aurenki. Ya faɗa tare da zubowar hawayen da bai shirya masa ba ya ce, shi kenan ta tafi, ba za ta taɓa dawowa ba. Ni da ita sai a Darussalam. Allah ya sa kin huta Aminatu, sai hawaye. Da sauri MD ya kama hannunsa suka yi waje. Da sauri Sailuba na ganin fitarsu ta ce, kutumar uba, ni za ki yi wa haka Zakiya? Ni za ki ci wa dunduniya? Ni za ki ci wa amana? Wallahi baki isa ba, sai na ga bayanki. Ban taɓa kisa ba, amma a kanki zan fara. Sai na ga ƙarshen ki don ubanki, ta faɗa tare da rushewa da kukan baƙin ciki. Rasa abin yi ta kamar wata mahaukaciya, ta yi sama a guje tana wani irin kuka tare da zage-zage. Suna fita a gidan, direct MD gidansa ya nufa da Baffa, lokacin Inna na bakin ƙofar da ke kallon lambun gidan, wanda ya ƙawata da shuke-shuken kayan marmari. Motsin da ta ji ne ya sa ta juya, wani irin zabura ta ce, Amadu. Kafe ta da ido Baffa ya kafin ya zuba da gudu kamar wani ƙaramin yaro, ya rungume ta cikin wani irin kewa da farin ciki. Me na muku Inna, me na yi da zafi da har za ku yanke min irin wannan mummunan hukuncin? Ni fa ɗanki ne Inna. Wani irin tausayinsa ne ya kama Inna. Ta riƙa shafa kansa ta ce, ya za mu yi Baffa, kai da kanka ka kore mu. Ka ce ba ka buƙatar mu. Sailuba ta ishe ka rayuwa. Wani irin kafe ta yi da ido yana kallon ta. Tabbas ya san cewa Inna ba za ta taɓa yi masa ƙarya ba. Tunda ta ce to ya faɗa ɗin ne. Shi kan wani irin labari yake ji haka mai muni mara daɗin ji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Baffa yake ta maimaitawa, tare da sakin wani irin ajiyar zuciya. Ransa yana masa zafi sosai. Lallai Sailuba ta cika makira butulu, mara mutunci mai son kai. Allah ka yi wa wannan baiwar taka abin da ta yi min. Ya jima a jikin Inna kafin ya fara sakin hawayen da suka riƙa shatata. Ita kanta Inna hawayen take na farin cikin yadda abubuwan suka fara warwarewa cikin sauƙi. Haka lallai ta tabbatar da cewa Allah baya barci. Inna da kanta ta ja shi ta ce ya je ya wanka don har wani ƙarni-ƙarni yake. Tsabar dattin da ya yi. Ba Inna ba hatta MD da yake namiji sai da ya zubar wa da Baffa hawaye. Kafin ya fito daga wankan Inna ta ajiye masa abincin da ta haɗo masa. Shi kuma MD ya je cikin kayansa ya ɗauko masa sababbi wanda bai taɓa sakawa ba. Bayan ya gama shiryawa, yadda ya riƙa cin abincin kukan Inna kasa ɓoyewa ta yi, ta riƙa shashsheka. Shi kan MD kallonsa kawai yake yana hawaye. Dama can shi Sailuba ba ta yi masa ba. Ya tsane ta fiye da tunanin mai karatu. Ba ɗan kaɗan ya ci abincin nan ba yayin da ya zama kamar wani TV a wajen Inna da MD. Yana gama ci ana kiran sallar azahar. Suka je masallaci. Suna dawowa ya kwanta nan saman kujerar barci ya ɗebe shi. Juna Inna da MD suka kalla cikin wani irin yanayi, sai dai babu wanda ya tanka. Suka ci gaba da kallon yadda Baffa yake kwasar bacci cikin natsuwa, ga wani uban gumi da yake kashirɓa. Esin MD ya tashi ya ƙaro yayin da Inna ta kama aikinta na tsakar gida. Lokacin da Dida ta isa gidansu ya yi daidai da sanda kiran Hajiya Sailuba ya shiga cikin wayarta, ba tare da wani fargaba ko ɗar ba ta kara a kunne. Ƙawata, ya aka yi ne? Cewar Hajiya Zakiya cikin sakin wani shu'umin murmushi. Ƙawar bura ubanki, cewar Hajiya Sailuba. Cikin wata irin fusata ta ci gaba da cewa, Zakiya, ni za ki ha'inta, ni za ki zalunta ki ciwo amana. Zakiya, duk irin yarda da gatan.
Ki da na fito da ke a idon duniya na mai da ke wani abu a cikin matan da ko mu'amala ba su yi da ke, saboda suna ganin ba ki kai su ba. Wannan shi ne sakamakona? Wannan shi ne sakamakon ƙauna da kulawar da na riƙa ba ki ko? Ke dakata da Allah malama, ni kin cika min kunne, cewar Hajiya Zakiya cikin fusata. Tun da kika ci amanar Inna ke waye da ba zan ci amanar ki ba? Tun da kika wulaƙanta matar da ta yi ɗawainiya da ke tun muna yara ta ci kashi da fitsarinki, ƙarshe ta ɗauki gudan jininta, ta haɗa ku aure kin fasa tozarta ta ne? Me na yi miki na tozarci idan aka kwatanta da wanda kika yi wa ahalinki? Kar ki ƙara ganin laifina domin zan yi fiye da haka ma in dai akan cikar burina ne. Kin ga wannan tukunyar yau ɗin nan zan rusa shegiya komai ya wargaje. Na samu cikar burina. Cikin wani irin firgita Sailuba ta ce, kar ki min haka Zakiya. Kar ki min haka, kar ki min irin wannan gagarumin cin amanar. Haba Zakiya, haba Zakiya, ta faɗa tare da wani irin fitinannen kuka. Dariya Zakiya ta kuma saki ta ce, Sailuba tun da kika ci amanar Inna ban ga wanda ba za ki ci wa amana ba. Sannan na san kin fi kowa sanin cewa komai da komai nake iya aikatawa akan kuɗaɗe, ciki kuwa har da kisan mai gidana uban tilan 'yata da na shirya. Don haka ki ma daina yi min fuskar tausayi, don ba za ki yi nasara ba. Ina mai farin cikin sanar da ke tsakaninmu ya ƙare. Daga haka ta ajiye wayar ba tare da ta kashe ba. Tana juyowa suka yi ido huɗu da Dida, wacce ta gama jin komai. Dama ta sani, ta san za ta yi fiye da haka. To amma abin da ya gigita tunaninta shine yadda ta ji wai za ta kashe mata mahaifinta. Tilan uban da take gani take jin sanyi, take fatan Allah ya warware masa ƙullin da mahaifiyarta ta yi masa. Shi ne yau take son kashe mata shi. Juyawa ta yi da mugun sauri Hajiya Zakiya tana kiranta, amma ko juyowa ba ta yi ba tsabar ruɗanin da ta shiga. Daɓar Hajiya Zakiya ta zauna a dandagaryar ƙasa, cikin tsantsar tashin hankali take faɗin, na shiga uku ni Zakiya, Allah ya sa bata ji maganar kisan ba. Cewar Hajiya Zakiya cikin tsoro. Me kike nema a duniya wanda baki same shi ba mama? Cewar Dida ta tambayi kanta cikin ɓacin rai, tare da zubowar wasu zafafan hawaye. Bayan ta idar da sallar nan ta zauna ta saki tagumi, ranta a jagule. Ba ta da walwala ko kaɗan. Ga ta nan dai ba ta ma gane wane yanayi take ciki tsabar damuwa da tunanin da suka addabi zuciyarta. Shin mai na miki Sailuba da kika mai da rayuwata mara gata, mara 'yanci, mara galihu, wacce kowane kare zai iya cutarwa? Ta yi maganar a zahiri kamar Sailubar na a gabanta ne. Kukan da ya riga ya zame mata jiki, kukan da yake haifar mata da abubuwa da yawa. Kuka ne wanda take da tabbacin ba za ta daina shi ba har ƙarshen rayuwarta. Domin an riga da an yi mata tabon da har ta mutu ba za ta daina shi ba. Sai dai sam ba ta zargin Ammanta da wannan ƙaton sharrin na Sailuba. Domin kuwa ko makaho ya shafa ya san Baffa shi ya haife ta, don babu ta inda ta baro shi. Hatta jan fatar ta nashi. Ke 'yan mata ya ne ko mai sosawa kike nema? Don na lura tun la'asar kike kai kawo a wajen. An fito yawon ta zubar ba a sanya abin yake ba. To ni nan zan gwada miki hanya har ki zama cikakkiyar 'yar hannu. Ta tsinci maganar wannan ƙwanƙwararren kuma tataccen ɗan iskan a saman kanta. Wani irin abu ne mai ƙarfin gaske da ke ƙirjinta, har sai da ta dafa wajen tsabar bala'in da ta ji. Bata san ya aka yi ba, bata san mai ya faru ba. Cikin wata irin zuciya da ƙarfin da bata taɓa tunanin tana da shi ba ta danƙi maƙoshin wannan mutumin. Ba wani mugun ƙarfi, duk irin yadda ya yi ƙoƙarin ƙwatar kansa ya kasa, sai kawai kakarin da yake yi. Kai kai kai! Daga haka bata ƙara sanin inda take ba, sai farkawa ta yi ta ganta a wani ƙawataccen falo mai kyau da tsari. Kallo ta riƙa bin ɗakin da shi cikin son gano abin da yake faruwa da ita. Ƙarar buɗe ƙofar ne ya sa ta maida idanuwanta wajen ƙofar. Wata irin zabura ta yi da ganin wanda ya shigo ɗakin. Hannu na rawa ta nuna shi da yatsa. Cikin rawar murya ta ce, Kamal D-boy, Kamal Abba. Shi ne abin da take maimaitawa ta kasa ɗorawa daga haka sai kallon da ta kafa Kamal da shi, yayin da shi kuma ya ɗan sakar mata murmushi. Har ya ƙaraso wajen ya ja kujerar gado ya zauna, yana kallon ta cikin wani irin tausayinta. Babu wanda bai san abin da ya faru da Maryam a kaf garinsa ba, saboda yadda aka jima ana sanarwar ɓacewarta, tare da kuɗi mai tsoka akan duk wanda ya samo ta. Kin ɗaga hankalin duk wani masoyinki Maryam. Mun shiga tashin hankali ba ɗan kaɗan ba Maryam. Me yasa kika yi haka? Mai yasa baki tsaya kin yi wa mahaifiyarki ban kwana ba? Sam bata gane inda maganar sai dosa ba, shi ma gane hakan da ya yi ne ya sa ya bar maganar, don bai san halin da za ta shiga ba idan har ya sanar mata cewa mahaifiyarta babu ita a wannan duniyar. Ta yi Bankwana da wannan duniyar mai cike da rikici da cakwakiya. Ki je ki yi wanka, ga riga nan a cikin wannan akwatin ki canza, wannan kayan kin ga sun yi datti. Jikinta ta bi da kallo, a ranta kuwa cewa ta Kamal kenan. Ai baka ga datti ba ma, datti yana jikin rigar da na baro gida da shi. Rigar da har maiƙo yake tsabar dattin da ya yi, ai wannan ba komai ba ne. Da yake yana gama yi mata wannan bayanin ya yi waje, sannan ita ma tana da buƙatar wanka da canza kayan. Sai ta yi wankan kafin ta fito, sai da ta wanke wanda ta cire tas ta shanya su. Doguwar rigar da ya ce ta ɗauka ta saka, sannan ta zo ta ci lafiyayyen abincin da ta tarar a kan dainin ɗin. Ba ta yi wa kanta mugunta ba, ta zage ta ci ta ƙoshi. Ta koma falon tana mai da numfashi, tare da ɗan lumshe idanuwanta. Ba bacci take ba, tunanin duniya kawai take. Bata jima da zama ba ya zo ya ɗan kalle ta da yanayin tausayi ya ce, "Ki shirya za mu wuce don ba zan ƙara bari ki kubce min ba. Ban ji daɗin yadda na ga kin shaƙe wani ƙaton banza a titi ba. Ga mutane sun kasa ƙwatar su a hannunki. Da ban yi niyyar tsayawa ba sai da na ji an ce yarinya ce 'yar tsintuwa. To ta shaƙe ƙato ɗan banzan da ya addabe su har na ji wani yana faɗin Allah ya sa ki kashe shi. Hakan ya sa na faka motata don ni ma na ga abin da ake faɗa. Na yi mamakin ganin ki Maryam, na yi al'ajabin yadda kika iya damƙar wuyan wannan gabjejen ƙaton. Ga mutane sun kasa ƙwatar sa, ni kaina da ƙyar na ƙwace shi. Sai na ga kin faɗi, na ɗauko ki bayan na gamsar da mutane cewa ke ƙanwata ce. Sunanki Maryam, sai kuma na kira sunanki aka yi dace kika amsa, duk da cewa kin fara fita daga hayyacinki. Maryam, sojanki yana cikin wani irin yanayin neman tallafinki. Ya koma kalar tausayi, ba shi da aiki sai kiran sunanki Maryam. Ki tallafi mijinki, ki kula da shi, yana son ki. Zai yi wuya ki samu mai miki irin wannan son. Don haka ki zama cikin shiri, tare za mu wuce. Daga haka ya ce bari na amso wani ƙaramin saƙo. Na gama shiri na. Wata irin ajiyar zuciya ta sauke jin zai ƙara ɗinta da ya ce zai wuce da ita ba ƙaramin faɗuwa gabanta ya yi ba, don har ga Allah ko sunan garin nasu ba ta buƙatar ji. Haka nan ba ƙaramin girgiza ta yi da ganin D-boy ba. Tana ganin fitarsa ta yi saurin yin rubutu a jikin takardu guda biyu, ɗaya nasa ɗaya saƙo zuwa ga Ammu da MD. Ta ajiye masa POS da gwalagwalanta. Garin sauri ta manta ta haɗa masa da ATM card ɗinta ta fice fit. Cikin 'yan ƙalilan ɗan mintuna Maryam ta ɓace wa unguwar, don har gudu ta riƙa haɗawa saboda gudun kar ta haɗu da shi, yayin da zuciyarta yake wani irin matsanancin bugu tun da ta ji an ambaci gida. Sam ko sunan garin nasu ba ta son tunawa, bare wanda ya san garin. Haka ta riƙa sauri sai da ta tabbatar ta yi nisa da gida na D-boy sannan ta kama tafiya a natse. Haka nan tana yi tana waige-waige gudun kada su yi karo. Baffa kuwa yana tashi a wannan nannauyan baccin sai ya kama bin ɗakin da kallo, yayin da mamakin abin da ya kawo shi nan ɗin ya kusa halaka shi. Take ya hau tambayar kanshi, shin mene ne? Nan ina ne? Me nake yi a nan ɗin? Gidan waye? To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha.